Assalamu alaikum jama'a. Donc kun san yau duniyar mu tana cikin matsala, matsala ciwon ga da ake ce ma coronavirus. Donc a nan Paris da muke, mun gani mutane a hana su fita, duk kamfani kamfani kun gani sun an ce sun liƙe. Yau muna gani, ya sunan shi, mutanen da su ce nan su ce mutuwa suna karawa, suna karuwa. Mu da kuma a ce ciwon ga ya ce samun su, su kuma suna karawa. Don abun nan ta sun gwada mutanen Afirka. Don na gani mutane suna nan suna wasa da wanga annoba da Allah ya karo mana. Don abu ne da bai kamata ba a yi wasa da shi. Kun san a lokacin nan a jiha Afirka wani ciwo ana ce mishi korela ko korela ya zo ya kama mutane da yawa. Donc ciwon nan ya sa en fait mutane sun rasu a Kano lokacin nan, an binne mutane da yawa da suka mutu, mutane sun gane su. To shekaran jiya na ga wani malami yana cewa shi ya gama wanda ya rasu bai yi ba da ciwon ga akwai shi. Fisbillah, ciwon ga akwai shi. Parce que dan me yasa? Parce que kun san baturen mutum ko yahudan mutum, duk abun da ya kai wajen neman dala, kamar neman arziki dai, ba wanda yake su, babu abun da zai sa su zo su ce a su ba su zuwa nema. To yanzu kun san nan ga akwai kan duniya ga wajejen en fait wajejen ƙasashen ga akwai abu kamfani da yawa da aka liƙe dan dai, voilà, dan me yasa? Dan wanga ciwo. Donc abun da muke son mutanen Afirka su gane, kamar mutanen mu, voilà, mutanen Afirka, mutanen Hausawan mu da su ce en fait Niger, suna Kano, suna Katsina, suna Ghana, suna Kumasi. Donc su yi ƙoƙari su ji abun da en fait manya su ce gwadawa batun wanga ciwo. Donc kun san Allah shi kanshi Malam Jafar yana cewa wata rana en fait boko da aka ce mishi Boko Haram, ya ce no, boko ba haram bane da wajen da musulmi ya koyi. Dan me yasa? Parce que yanzu in dai musulmi da ya san addini ya iya boko, yana iya yin wa'ansu abu da zai sa ya kare hakkin en fait su musulmai. Donc ya ce lokacin nan wa'anda musulman da suka yi boko, da misa su ce gama kai ana zambatan mutane, en fait dan en fait c'est parce que dan dai kawai dan ba su da ilimin en fait addini ne. Donc yanzu Allah da ikon shi, mu matasa da muka tashi ala boko et puis kuma muna da en fait na addinin musulunci. Donc wannan ya sa mu ci en fait mu zo yau bisa harkar réseaux sociaux, médias sociaux, mu zo mu ce a za mu yi message, parce que mun abun da muka gani ne a nan ga ƙasar Turai. Saboda shi ne muce ta aika wa'anga message dan dai mu gwada ma mutanen mu da su yi ƙoƙari dai su kare kansu, su kare en fait jama'a, mutane. Et puis Allah dai ya sa abun ga ya wuce lafiya lau. Kuma Allah dai ya kare ku, Allah dai ya kare, Allah ya sa dai ciwon ga ya tsaya inda ya fara, kai ya zo wajen ƙasashen mu na Hausa, insha Allah, insha Allah.